Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Mai maganin mata kashi na 5. A shirinmu da ya gabata mun tsaya inda muka ji da isar su Kairat restaurant kenan ta nemi shugabar mace ce, nan ba ma buƙatar mai yara, ba ma ɗaukar mai yara aiki. Bata ce komai ba ta fito ta tafi ɗaya restaurant ɗin, shi ma suka ce ba sa buƙatar ta je da yarinya wurin ta korar musu kwastoma. Sai ta haƙura ta wuce kamfanin da ke da mugun nisa, shi ma bata dace ba. Ta je ɗayan ma bata dace ba. Wani katafaren building ta je abin kallo da burgewa a fili ta ce yanzu na ga kamfani mai kyau. Gaba ɗaya kusan turawa da 'yan China ne a ciki suke ta shige da fice, ga leburori baƙaƙen ana ta hada-hada. Gaskiya ya tsaru. Ƙarshe ita kanta ta ɗaga sama ta ga an rubuta Bin Mahmud Kuwait. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Wata mota ce mai azabar kyau ta wuce ta gabanta su cikin kamfanin. Ita ma ta shiga, security suka taso kanta suna tambayar ta me ya kawo ta. Ta ce oga ne ya ɗauke ni aikin shara. Zatansu da gaske ne sai suka bar ta ta shiga ciki. Ko da ta shiga sai ta rasa hanyar da za ta bi, ta fara wuri-wuri. Wani kyakkyawan matashi ne ya fito, ya sha kyau, ya gama haɗuwa cikin shadda 'yar gaske chocolate. Gaskiya guy ɗin ya yi. Gaba ɗaya na ga ana ta girmama shi kamar za a yi masa sujjada. Shi kuma sai wani shan ƙamshi yake yana wulaƙanta mutane. Ganin haka sai Kairat ta ce wancan ne mai kamfanin. Kawai da sauri ta ƙarasa gabansa, ƙamshinsa ya bige ta mai daɗi, a hankali ta rusuna a gabansa, ina kwana ranka ya daɗe. Abinka da sabatalla tasha da kasuwanni. Magana ba ta wuya a wajenta, wani tsaki ya ja yana wani toshe hanci bayan uban wankan da kwalliyan da ta ci. Ko uban waye ya san ƙamshi yake ba wari ba, dama can rashin sabulun wanka da wanki ne, yanzu kuma tana da shi. Tsawa ya daka mata wanda ya jawo Minal ta ɓarke da kuka. Kunnensa ya dafe har ta lallashe ta, ta yi shiru ta yi matuƙar fusata. Ya ce ke ƙazama, kun cika ni da wari, uban me kuka zo yi nan? Daurewa ita ce aiki na zo nema. What? Ya furta a tsawace. Sai da ta firgita amma haka ta durƙusa a ƙasa ta ce don darajar Allah, ko shara da goge-goge ce zan yi. Yawu ya tofa mata a fuska ya ce God forbid. Ba ma ɗaukar irinki dabba mahaukaciya. Mu nan masu ilimi muke ɗauka, ko masu shara ne to sai suna da takardu. Allah ya sa Kaira tana da zuciya, ta miƙe a fusace ta ajiye Minal ɗinta a gefe, ta cafki rigarsa. Sannan ta goge yawun da ya tofa mata a saitin goshinta. Ta goge tas yana kallon ikon Allah, sannan ta ci kwalarsa tare da tsage masa riga gida biyu. Ta ce ba a haife ka ba wallahi, ka yi kaɗan, kuma kai ne dabba jahili. Duk abin da suke a kan idon ainihin mai kamfanin suke. Ya zo da jerin motocinsa kusan guda 5. Rantsantsin gaske Kaira ta nuna shi da yatsa ta ce kai kayi kaɗan, baka isa ba, kuma ba a haife ka ba. Who do you think you are? I will definitely teach you a good lesson wanda mace ma sai ka tsane ta. ‘Yar tasha ce ni, ba ni da mutunci. Wallahi yanzu zan tozarta ka a idon duniya da ƙiƙi. Mutanen leburori sun cika suna kallon, farin ciki ya cika musu zuciya. Dama ya addabe su, kamfani ba nasa ba, don kawai an bashi sakatare shi kenan yake ciwa kowa mutunci. Azababban handsome guy ne ya fito kamar balarabe, ga kyau ga sura ga shi fari. Har wani jaja yake, hutu da naira sun ratsa shi. Ga iya tako, duk inda kake neman mai kyau ya kai. Mamaki ya kama shi da ya ga ya san yarinyar mai magani ce wacce ya taɓa bawa sadaka, tana faɗa da babanta. Ya tabbatar za ta aikata, ba ta da mutunci tunda ya ga ta danne makahon babanta akan kuɗi. Kuma talla take yi da spika na batsa, ai ta gama cika sharuɗan rashin tarbiyya. Ya san abokin nasa ba shi da mutunci, bai san darajar ɗan adam ba, amma wannan yarinyar ta fi shi tashanci. Yana zuwa wurin ya ɗauke Kairat da mari. Minal ta tsage da kuka, Musaf je ka saita kanka, kana gani ana kallon ka jikinka a waje, mace ta yi maka haka kana tsaye nonsense. A fusace Musaf ya ce sai na ga ƙarshen ki a duniya, sai na wulaƙanta ki, sai na sa kin tsani zuwan ki duniya. Kairat ta ce ka daɗe ba kai ba, Allah nake tsoro ba kai ba, kai ɗin banza me ka isa ka yi min. Wanda aka kira da Musab ya ce mu zuba ni da ki. Ya juyo ya kalli Handsome ya ce Munaif bin Mahmud, idan ka ɗauke ni abokinka na ƙware, ka ba yarinyar nan aiki a nan tana goge mana ofis da shara. Duk ofis da ke building ɗin nan ta dinga goge su. Hanif mai kyau ya ce ni na tsane ta wallahi, cewar Munaif.
Musab ya ce, kawai kamin wannan abin da nake so kenan, sai na nuna mata waye Musab. Kairat tana tsaye ba ta jin me suke faɗa domin ƙasa-ƙasa suke maganganunsu. Kairat, ga kuma fa Ammar soja na neman ki, wanted. Kin zubarwa da uwarsa haƙora, gashi kin haɗu da Musab. Duk baki san mugun nufinsu ba. Musab ya juyo ya kalli Kairat ya ce, zan yi maganinki da ƙarfi. Kairat ta ce, ka daɗe ba kai ba. In ka fasa baka ƙaunar Allah. Ido suka haɗa da Hunaif, gabanta ya faɗi, haka kawai take jin tsoronsa. Amma duk da haka ta fara kuri a wajen ta ce, ni zai raina wa hankali akan ya ganna a sadaka, wurin nema na ake yi da kuɗi ma ba a samu ba. Kamata ni Kairat Mu'az wanda ya zauna lafiya shi ya so, yawwa a tsaye nake kar nake kallon kowa ehe. Dariya ta kusa ƙwace ma Hunaif handsome yanda take tsokalo ɗan mitsitsin bakinta. Gobe ki zo ki fara aiki, 9 na safe zuwa 5 ake tashi. Albashinki 15,000 a wata. Farin ciki ya kama ta jin har 15,000. Ta ce, shegu masu restaurant ku riƙe abinku, na kuma 5,000 a wata, to gashi Allah ya kawo ni inda zan ninka ku sau uku. Har wani wai ba sa son kukan yara. Wawaye. Yan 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 kina da yarinya bala bala bala, stupid people. Shi dai Hunab yana jin abin da take yi, dariya abin yake bashi. Sai ko ya ji ta fara koro masa addu'o'inta da ya fara ji lokacin da ya bata sadaka. Fari mai farar aniya, kaga wanda ya gaji arziki ba taka haye ba Musab talaka. Allah ya ƙara buɗe, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Mai arziki bai gaji tsiya ba, Allah ya sa ka rabu da iyayenka lafiya. Yanda ka taimake mu Allah ya taimake ka, farin gani farin alheri. Shi kuwa Hunaif daɗin kiranin nan yake ji, yarinyar nan ta gama gogewa a tasha da tallan magani, haka yake furtawa a ransa. Musab yana laɓe yana jinta, ya ja ƙofa ya koma ofis ɗinsa. Riga a fece, leburori su kansu dariya take basu. Yarinya da iya daɗin baki kuma ta samu daidai ita ogan nasu Hunaif. Akwai son girma, akwai son a girmama shi. A yabe shi, sannan akwai son a yi masa addu'a. Ga yarinya ta gama gano shi. Lifta ya shiga ya haura sama inda ofis ɗinsa yake, ita kuma Kairat ta fito tare da shiga Napep ta yi gida abinta tana ɗauke da ‘yarta, ‘yar tsintuwa Minal. Tana kan hanyarta ta komawa gida ta iske mutane sun yi dandazo kusa da gidansu ana leƙawa. Wajen ta je sai ta ga wani yaro ne kyakkyawa fari da shi amma ba can ba. Da alama an yaye shi ne ta ƙarfi yana ta uban kuka, an rasa mai shi, ga mutane kowa ya ce ba zai ɗauka ba. Polis ne suka zo aka nemi mai unguwar unguwar suna ta tattaunawa yadda za a yi cigiya ko za a samu mai shi. Kairat kuwa wajen polis ta je ta ce, don Allah idan ba a samu iyayensa ba, zan yi sanin na ɗauke shi, ina so zan riƙe shi tsakani da Allah. Ga gidana can, sannan ina da ƙwaƙƙwaran aiki a kamfani. DPO ya ce gaskiya kina da imani, idan ba a ga iyayensa ba za a baki, sannan kuma hukuma za ta dinga bibiyar rayuwar yaron. Da sauri Kairat tana murmushi ta furta, ba komai, hakan yana da kyau. 'Yan sanda suka tafi da yaro tare da mai unguwa, Kairat kuma ta shiga gidanta lokacin Minal ta yi bacci. Kwantar da ita ta fara kicin dafa abinci, ta gama ta ƙara gyara gidanta, sannan ta yi wanka ta miƙa wa Baba Isiyaku abinci ya karɓa kuwa yana ta godiya. Ya ji daɗin girkin a ransa sai santi yake a fili ya ce, tun da yarinyar nan ta sauka kullum ƙamshin girkinta sai ya cika min ciki. Kairat tana zaune tana bitar karatun ƙur'aninta, Minal ta tashi tana cewa mama, mama. Kairat ta ce gani nan, ta ɗauke ta sannan ta haɗa ruwa ta yi mata wanka. Tare da shafe ta da mai basilin, ta sa mata airbase ta shan iska da wando ɗan shot, sannan ta zauna ta bata abinci da ruwa da kanta har ta ƙoshi, sannan ta zauna ta yi mata kalba mai kyau da bit. Yarinyar ta sha kyau dama ga ta da gashi. Karatun Kur'ani take koya mata yarinyar, ga brain ga wayo. Washe gari da wuri Kaira ta shirya kanta tare da Minal, ƙarfe 9 tana kamfani za ta fara aiki. Tana shiga wani Aminu wanda shike kula da tsaftar kamfani ya tare ta da fara'arsa ya ce sannu yauwa ina kwana, ta gaida shi da fara'a, sannan ya zaga ko ina da ita wurin ma'aikata maza da mata suka gaisa tare da introducing ɗin kanta. Minal tana baccinta, Aminu ya ce kawo 'yar taki na taya ki ɗaukanta. Da fara'a ta miƙa masa ita ya saba ta a kafaɗa. Iya shara da goge-gogenki kowane ofis ne banda kwamfa ko wani waje. Ofis uku kawai zaki wanke musu toilet. Sauran ofis ɗin akwai masu yi. Ofis ɗin Hunaif mai kamfanin ɗin kenan, sai na manaja da sakatare. Musaf wanda kuka yi faɗa jiya. Oke Kaira ta ce. Ba zan ɓoye miki ba Kaira, jiya kin burge mutane da kika yi wa Musaf haka. Amma yanzu shawara ki ba a hankali, ba shi da imani ko kaɗan. Baya ƙaunar Hunaif, amma Hunaif ya ƙi ganewa.
Duk wannan kamfanin da kike gani, duk abin da Musab ya ce shi ake yi. Ko cewa ya yi Hunaf ya kori wasu, korarsu yake. Abokinsa ne kud da kud, kuma yana da musifar ƙaunar Musab. Sai abin da Musab yake so, saboda haka ki kiyaye Musab. Idan ya rasa abin da zai miki ki ji haushi, to wallahi ko menene zai iya wanda zai tarwatsa rayuwarki. Tsoro ya kama ta, Kaira ta ce, ni dai bari na faɗa maka gaskiya, ban san haƙuri ba, idan aka zalunce ni ba mutunci na sani ba. Ba na iya controlling anger ɗina, ban san sanda nake ramawa ba, kuma ni na fi jin tsoron Hunaif akan Musab. Amma tun da ka ce haka, zan yi ƙoƙari na danna zuciyata, koya ne iya ƙarƙari idan ya zalunce ni da yawa, na ɗan masa zagi ko biyar ne, ai yayi hakan ko? Aminu ya kwashe da dariya ya ce, tab, wallahi da ki zagi mutum gwara ki duke shi. Ai na iya kokawa. Aminu ya ce, so kike ki rasa mijin aure kina faɗa da maza. Kare ta yi murmushinta wanda ya tafi da imanin Aminu ya tsaya tare da kafe ta da ido ƙuri. Kairat ta katse masa tunani, da ni wa zai so ni a haka? Yanda muke talakawa marasa galihu, ba wata kwalliya na iya ba, mai neman irin mai aura ai sai irin masu gadi ko masu dako. Shi yasa ma ban damu da na yi wa kowa kirki ba, ko wani na zama natsatsiya salaha ban ko damu ba saboda ba miji nake nema ba. Ba ma na neman a aure ni. Baki buɗe Aminu ya ce, to haka zaki ƙare rayuwarki? Ya fiye min daɗi ta furta da sauri. Shi ya raka ta kowane ofis ta share tare da gogewa neat. Ofis ɗin duk sun canza tsari sun sha uban kyau kamar mai sai ƙyalli ko ina yake, musamman ofis ɗin Oga Hunaif. Aminu ya miƙa mata keys ɗin ya ce, ga naki ki riƙe, kullum da su za ki ringa zuwa, da kin zo sai ki fara aikinki. Yau na raka ki kin yi na farko. Sai ki je ki huta, kuma sai mutane sun zo sannan za ki na shiga duk bayan 3 hours ki duba idan da datti ki gyara wajen. Sai kuma idan wani ya neme ki kar ki yi nisa. Wurin da aka tanada na hutawa ta je ta zauna tana hutawa lokacin Minal ta tashi. Sai gwarancinta take mata tana saurara suna hirarsu. Musab ne ya fara zuwa ofis yau sai manaja. Ogan kuwa bai shigo ba yau, ya tafi Abuja duba wasu kamfanonin nasa, sannan yana da meeting a Rivers State. Musab ne ya nemi ganin Kairat. Babu ko tsoro a ranta ta ja Minal ɗinta suka tafi. Bata iya shiga lifta ba, ta bi step ta je tana knocking. Sai da ta daɗe ya ce coming. A'uzu billahi ta furta ganin ƙatuwar plasma ɗinsa ya kama tashar XS yana ta kalla a nutse yana shanti. Ko a jikinsa bolin ma ya ƙaro sai yi suke suna ihu. Ganin haka ya sa ta fitar da Minal waje take, karki yi kuka, tsaya a nan zan shiga na fito. Allah ya kawo Aminu kawai ya ɗauki Minal suka tafi ofis ɗinsa. Ita kuma Kairat ta shiga tana matuƙar jin tsanar Musab a ranta. Bata ko kalli TV ɗinsa ba, ta ce gani na zo baka ce komai ba. Da yatsa ya mata alamar ta matso, tana matsowa ya miƙe tare da sharara mata uban mari. Fuskarta ta yi jajir sannan yatsunsa raɗa-raɗa a jiki. Ta daure ko ƙwalla babu kuma bata ce komai ba. Ya ce sai ta sake shara da wankin toilet. Ba gajiyawa ta yi masa, ya ce ina nan akan ƙudurina, ban fara ɗaukan mataki ba a kanki. Wannan 'yar taki da kika fi so za ki ga me zan mata, sai kin gwammace baki haife ta ba. Dama daga gani 'yar cikin shege ce. Bata ce komai ba sai ga Aminu ya kawo mata Minal tana kuka ta ƙi zama a wajensu. Takaici ya kama Musab nan take ya miƙe tsaye yana zubawa Aminu masifa. Sai na kore ka daga aiki. You are very stupid. Kar ka sake ka ajiye min wannan tsinanniyar yarinyar a ofis ɗina. Kai da ta ji haushi tana huci za ta fara masifa, Aminu ya mata sigina da ido. Musab yana kallon abin da suke ya ce da Aminu, na sallame ka daga aiki daga yau. Kaira ta ce, je ka Aminu, zan sa Oga Hunaf ya dawo da kai. Zan sa wanda ya gaji arziki ya dawo da kai bakin aikinka. Fari mai farar aniya, ɗan kyakkyawa ba kyan kama kama ba. Kishin Hunaf ya taso wa Musab, komai shi ba za a yabe shi ba sai Hunaf. Mata Hunaf, kuɗi Hunaf, komai Hunaf. Ƙara jin tsanar Hunaf ya yi a ransa jin Kairat tana yabansa. A fusace ya miƙe, Kairat ta ɗauki Minal da sauri za su gudu. Ya samu ya tankaɗa su suka faɗi rijif. Minal bakinta ya fashe jini na zuba. Aminu kuwa tuni ya bar building ɗin baki ɗaya. Zuwa Kairat ta yi famfo da suke wanke hannu a can bayan gadin. Ta wanke wa Minal bakinta tana ki yi haƙuri kin ji, yi shiru. Allah zai saka miki, tana jijjiga ta, ta yi shiru kuwa. Yinin yau sun yi ba daɗi, Kairat ji take ma ta tsani aikin, amma ba yanda ta iya, haka za ta haƙura dole. Ƙarfe 5 na yamma ta yi tafiyar ta gida, ta dafa musu abinci suka ci suka yi wanka, sannan ta kwanta tana huce gajiya. Ita kuma Minal tana wasanta a tsakar ɗaki.
Tunanin rayuwarta take yi kawai, musamman Minal da take riƙe ta. Ganganci ta yi ta karɓi yarinyar, gashi ta shiga ranta. Ba za ta iya kai ta gidan reno ba. Da dare Kairat ba ta iya wani baccin kirki ba saboda tunanin wulaƙancin da Musab ya mata. Washe gari ma haka suka shirya cikin kayansu na gwanjo. Kairat ba ta yi wani baccin kirki ba, suka tafi kamfani ta fara aikinta. Tana ofis ɗin ƙarshe na Musab bacci ya takura mata, ita kuma tun farko haka take, daga taji bacci a wajen za ta kwanta. Minal tana wasanta, Kairat ta kwanta a ƙasan tayil ta fara baccinta. Ko minti 10 ba ta yi ba Musab ya shigo ya ɗau shegen wanka. Mamaki da takaicin Kairat ya kama shi, ya watsa mata ruwan robar da ke hannunsa gaba ɗaya ya juye mata a jikinta. Amma ko a jikinta baccinta take yi. Baki ya buɗe yake kallonta. Minal kuma tana dariya ta kama rigarsa tana miƙa masa hannu ya ɗauke ta. Babu imani wai ta ɓata masa kaya sun yi datti. Ya yi bal da yarinyar ta faɗi goshinta ya fashe. Leɓenta na sama ya tsage kaɗan yana ta jini. Ta ƙwala uban kuka ba shiri Kairat ta farka. Ta ga abin da yake faruwa, ita ma Kairat sai ta ɗauki Minal ta fashe da kuka, suka zauna a wajen suna ta yin abinsu. Musab ko a gefen rigarsa sai ma takaici da ya sani bai sa Hunaf ya ba ta aiki ba, za su kashe masa dodon kunne. Kairat kuma tunani ta yi da wani banza ya ci mata mutunci gwara ɗan uwa. Gidan kawu Sabiu ya fiye mata wannan wulaƙanci. A tsawace Musab ya kore su daga ofis ɗinsa, jiki na rawa Kairat ta fito, Minal tana kafaɗarsa suka shiga lifta, bata kula ba ta faɗa ciki. Wani ƙamshi ya ratsa su na musamman. Garam ta yi karo da Hunaif a lifta zai je ofis nasa. Ya sha ƙananan kaya kamar a Ingila, ya yi kyau ya gaji. Duk macen da ta gan shi sai ta zauce. Da sauri Kairat ta ce moninsa ita a dole ma'aikaciya. Hannu kawai ya ɗaga musu ya kalle su, ya san aikin Musab ne ko a jikinsa. Da sauri Kairat ta ce sa don Allah ni dai a cire min aikina zuwa ofis ɗin Musab, ko kuɗina na albashi na yarda a rage. Dariya ce ta kusa ƙwace masa saboda yanda a farko ta dinga kuri sai gashi just 2 days ta yi laushi. A fili ko ƙala bai ce ba ya fita abinsa ya bar lifta zuwa ofis ɗinsa. Kaira ta ce kai ka ga mutum lallai sai na gyara musu zama, na ga alama. Tana zaune wurin 12 p.m. bayan ta kai Minal chemist ta dawo bakin aikinta. Aminu ya zo ya ce ki je sa Hunaf na neman ki. Ya ce kin ga alhamdulillah Hunaf ya ce kar na tafi, ya bar ni na yi aikina. Murna Kaira ta yi ta ce alhamdulillah Musab sai ya mutu. Da sauri ta miƙe da Minal ɗinta a kafaɗa ta tafi ofis tana yin knocking ya ce shigo. Yana shan tea yana rubuce-rubucensa. Ta ce ganisa ba tare da ya ɗago kansa ba ya ce ke ina iyayenki suke? Ta ce sun rasu sa, baki da ɗaya? Wannan makahon fa da kuke tallan magani. Ƙanin babana ne, same father and mother. Wannan yarinyar kuma fa? Ta ce ‘yata ce. Cikin shege kika yi ko aure? A'a ko ɗaya. Tsintar ta na yi saboda ita ma nake wannan aikin. Zan aika ta school tunda ta fara wayo. Kaf ta bashi labarin tsintar yarinyar. Wayar ta ce ta yi ƙara ƙir, ta ɗauko ta da sauri ta ga Baba Isiyaku tana ɗagawa ce an kawo miki yaron nan da ya ɓata ba a ga iyayensa ba. An yi bincike an gaji, na ce musu ni ne mijinki. Na yi sanin da komai, yaro gashi a wajena, idan kin dawo ki zo ki tafi da shi. Ok to ya sunan yaron? Yaron da baya wata magana kawai ki raɗa masa Muhammad. Kaira ta ce to ba damuwa. Hunaf yana ji yana aikinsa ya ce ba zan iya hana ki aiki a ofis ɗin Mus'ab ba saboda shi ma na baki aikin nan domin shi ya ce na baki. Yana da nufinsa amma kai dolo ne sa. Baki buɗe Hunaf ya kalle ta. Ga ka a haka kamar namiji tsayayye, ashe ba haka ba ne. Wallahi mijinta ce za a yi ana. To masu sauraro, za mu dakata a nan a shirinmu na yau, sai mu haɗa a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Mai Maganin Mata. Tare da ni naku Auwal Asa, mu haɗu a shiri na gaba.
Maganin mata, marainiyar Allah, mai maganin mata, marainiyar Allah,